Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ina muku fatan alheri. Barkanku da warhaka. A yau insha Allahu na zo muku da wata gagarumar bidiyo wadda sosai idan kuka kalle ta za ta ba ku nishaɗi, kuma za ta burge ku, kuma za ta taimake ku sosai a cikin rayuwarku ta yau da kullum. Insha Allahu kuma ya kamata a ce duk wanda ya fara kallon bidiyon nan ya kalle ta tun daga farko har ƙarshe, kar ya samu ya yanke ta. Saboda duka abubuwan amfanin suna ma kusan daga ƙarshen za a ce. Kenan ya kamata mutum ya duba ya kalla da kyau. Na gode sosai. Kuma ya kamata a ce jama'a, idan kuna kallon wannan bidiyoyin, ku ringa samun kuna mana subscribe. Saboda su suke ƙara mana ƙwarin gwiwa na ganin mu kawo muku irin wannan bidiyoyin. Insha Allahu za su ma ringa zo muku akai akai ne. Saboda aikin gaskiya ba ƙaramin aiki ba ne. Ana shan abubuwa kahin a ƙare. Kenan kar ku damu insha Allahu. Kuma idan kun kalla kuna da wata tambaya, kuna iya gaya mana ta comment. Kar ku damu, Sulmaza TV kenan. Na gode sosai, Allah sa mu dace. Allah taimake mu. Shi jikin ɗan adam yana buƙatar wani irin nau'i na sinadarin siga, wanda sigan nan shine ake cewa glucose. Wanda wannan glucose ɗin a cikin jini yake domin aiwatar da wasu manya-manyan ayyuka da suka shafi lafiyar jikin ɗan adam. Shi suga wato glucose yana bayar da kuzari kenan, energy kenan, ga jikin ɗan adam wanda ake buƙata wajen narkar da abinci da kuma rayuwar ƙananun halittu da suka tattaru suka gina jikin ɗan adam ko halittarsa tamkar bululluka, wanda su ne ake cewa human cell. To shi wannan siga glucose shine makamashin da ke ba wa jikin ɗan adam kuzari domin rayuwa. Kuma ana samun sa ne daga abincin da muke ci, wato nau'o'in abinci wanda muke ci kamar su gero da dawa da kuma masara, duka dai da har zuwa shinkafa haka. Kenan su ne dai wannan. Ƙwaƙwalwa ko hanyoyin sadarwar ƙwaƙwalwa a jiki, system nervous na mutum kenan, da kuma wasu jajayen halittun jini, developing blood red cell, dukkaninsu suna amfani da wannan makamashi na glucose domin samun rayuwa. Ciwon siga wato diabetes cuta ce wadda glucose da ke cikin jinin yake haurawa sama, wato siga yayi yawa a cikin jini. Yawansa na da illa ga lafiya gaskiya. To shi kuma dalilin yawansa na faruwa ne saboda jikin mutum baya samar da wani sinadarin chemical mai suna insulin. Nau'i na ɗaya daga cikin diabetes, ko jikin ne baya amfani da insulin yadda ake so, ko kuma ma jikin baya samar da insulin da kyau, wato isasshe. Shi kuma nau'i biyu na diabetes, idan har babu insulin, to fa sigan glucose zai ci gaba da taruwa da yawa cikin jini har ya yi illa ga lafiya gaskiya. Sinadarin insulin a hormone, wato wata tsoka ce a jikin ɗan adam wadda take samar da pancreas. Amfanin sinadarin insulin shine ɗaukar sigan glucose da ke cikin jini zuwa cikin ƙananan halittun da suka gina jikin ɗan adam domin samun kuzari gare su da ci gaban rayuwa. Idan babu insulin ko baya aiki yanda ake buƙata, to siga fa zai ci gaba da taruwa cikin jini, yayi yawa har ya haddasa munanan matsaloli ga lafiyar mutum. Sigan zai iya yin illa ga idanu, ga kuma ƙoda da wasu jijiyoyin jini da kuma wasu hanyoyin sadarwar ƙwaƙwalwa a jiki. Ciwon siga zai iya haddasa cutar zuciya, mutuwar sashen jiki, ko ma ya jawo maka kawai a ma yanke ma ƙafa ma wani lokaci kai marar lafiya. Idan ciwon ya yi ƙaramci zai iya haddasa matsalar ƙashi da gaɓoɓi, matsalar fata, matsalar narkewar abinci, rashin ƙarfin namiji, matsalar haƙora da dadashi. Nau'i na biyu na diabetes, wato nau'in ciwon siga na biyu da muka yi bayani, wanda jiki baya amfani da insulin yanda ya dace, shine nau'in ciwon siga da ya fi yawa ga mutane da dama fiye da nau'in ciwon siga na ɗaya. Shi nau'in siga na ɗaya na diabetes wanda muka ce jiki baya samar da sinadarin insulin. Daga cikin alamomin nau'i Na ɗaya daga cikin ciwon suga su ne za ka ringa, na ɗaya kenan shine za ka ringa yawan jin ƙishirwa sosai, eh sosai ma kuwa. Kuma na biyu za ka ringa yawan jin fitsari da yawan jin yunwa ko kuma ka ringa jin yawan gajiya. Na huɗu kuma raguwar nauyin mutum ba tare da mutum ya yi ƙoƙarin ragewar nauyin ba. Na biyar kuma daɗewar ciwo a jikin mutum, ka ga ya ƙi warkewa. Na shidda, rashin gani da kyau. Idan akwai irin waɗannan nau'o'in ciwon, to mutum zai ci gaba da amfani da sinadarin insulin da aka samar a asibiti. Za a ba shi sinadarin a asibiti a kan ƙa'ida da umarnin ƙwararren likita. An fi yawan samun ƙananan yara da matasa da irin wannan nau'o'in ciwon siga. Ana kiranshi da juvenile diabetes, insulin dependent diabetes. Duk da dai cewa zai iya shafar mutane a kowane irin shekaru, shekarunsu na rayuwa. To alamomin ciwon siga nau'i na biyu kuma, type 2 diabetes symptom kenan. Duka wannan guda huɗun akwai su na yawan jin ƙishirwa sosai, yawan jin fitsari, yawan jin yunwa ko gajiya, duka wannan shi ma alamomin na biyu ne wannan na diabetes da su raguwar nauyin mutum ba tare da mutum ya yi ƙoƙarin rage nauyin ba. Kenan abun da yake ƙaruwa guda biyu ne a cikin nau'in alamomin diabetes na biyu shine kenan, ana samun bushewar fata ko kuma ka ringa jin fatar ka yawanci tana ƙaiƙayi. Na shidda kuma mutum ya ji kamar kawai ba ƙafar shi a jikin shi. Ƙafarka za ka ji kamar babu ita a jikinka ko ka ringa jin wani tsira a ƙafafunka kawai. Yin awon jini a asibiti ko wata ingantacciyar cibiyar lafiya zai iya nuna maka ko kana da ciwon siga ko kuma ba ka da shi. Kuma ana son mutum ya ringa motsa jiki, exercise ko da a gidanka ne. Rage nauyin jiki kuma yanda ya dace da koyarwar kiwon lafiya da kuma kula da tsarin cin abincinka da ya dace da kiwon lafiya. Ko shakka babu za su taimaka sosai wajen shawo matsalolin lafiya na ciwon siganka. Cututtukan saifa, magungunan chemical ne, kai kamuwa da wasu cututtukan fa gado ne mutum yake yi daga mahaifansa. Mutum na daga cikin dalilan da ake alaƙantawa da suke haddasa ciwon siga. To Allah dai ya ba mu lafiya ya sa mu dace. To jama'a, idan kun ji daɗin wannan shirin namu, insha Allahu zai ringa zo muku akai akai. Ya kamata ace kun samu kun mana subscribe saboda ya ƙara mana ƙwarin gwiwa mu ji daɗin kawo muku.